Salamu alaikum, barkanku da ƙara kasancewa tare da ni. Wannan bidiyon shi ne bidiyo na uku a cikin video series ɗinmu na Amazon KDP. So insha Allah wannan bidiyo ɗin idan mutum ya kalle shi daga farko da kashi na ɗaya har zuwa inda zan kai na ƙarshe, so in ka gama kallon wannan an gama ma komai akan Amazon KDP. Sai dai one or two things haka da ba a rasa ba. Da kusan ni ma I'm a human, kuma akwai abubuwan da ya kasance zan iya skipping domin abubuwan is not easy. Salamu alaikum, barkanku da ƙara kasancewa tare da ni. So a wannan tasha tawa mai suna Dukiya Yanar Gizo. A wannan tasha ina kawo wa ‘yan uwa da abokan arziki hanyar samun kuɗi online ta harshen Hausa. So kuma muna magana ne akan Amazon KDP, kuma mun fara yin za ka iya yin fara Amazon KDP a shekara 2025, tunda kusan dai a kullum abubuwa ƙara updating suke. So abubuwan da ya faru 2023-24 bai zama lallai ya kasance the same thing a wannan shekarar ba. So that just it. So a wannan da yake bidiyo na uku yanzu zan ci gaba da inda na ɗora. So amma please, in yanzu ka riski wannan bidiyon, ka tabbatar ka koma ka kalli kashi na farko, ka fahimta, if possible ka samu jotter ka dinga jotting, ka dawo ka kalli kashi na biyu kafin ka zo ka riske mu a kashi na uku. Amma kuma idan kana kallon kashi na farko, bacin kana jotting, ba wai daga jotting sai ka fara implementing ba, a'a. Let's assume kamar inda na yi magana akan buɗe foreign bank account, ba wai kawai daga kallo kawai sai ka fara buɗewa ba, a'a. Sai ka fara tanadar abin da ake buƙata first, ba wai sai ka yi aiki rabin hanya ba sai ka gano cewa ashe ma baka da NIN, kuma sai ka bari sai ka tafi kuma neman NIN. Wannan ba tsari ba ne na organizing. So kamar yadda na sha bayani, you have to watch the video once, sai ka yi taking note abin da ake buƙata. Misali ina buƙatar canjin email, misali ina buƙatar maybe national ID card ɗina ban da plastic ko wani abu haka, duk waɗannan abubuwan ka tanade su down, sai ka ƙara dawowa tukun sai ka fara implementing. To haka ake yi, ba a yin abu rabi da rabi kuma a bar shi, please and please. So da ni ma ina yin abubuwa da rabi da rabi da abubuwan ni bai zo min a haka ba. So that just it. So akwai bidiyoyi a nan wanda na riga na yi baya, akwai waɗanda yanzu they are outdated, yes. Alal misali, kamar bidiyo da na yi akan summary book, let me look for it. Akwai videos da na yi akan summary book, to yawanci waɗannan videos ɗin they are outdated. Waɗannan rubuta littafi da Telegram ɗin shi ma is a bit outdated. So da sauransu. So duk wani bidiyo da nake yi yanzu na Amazon KDP ya riga ya tashi, ya superseding duk bidiyoyi da na yi baya. I hope I'm making sense. Let me repeat myself, bari in ƙara maimaitawa. Duk wani bidiyo da nake akan KDP yanzu ya riga ya kori duk wani bidiyo da nake yi a baya. Wannan da nake yanzu kuma shine part 3, ga part 1 nan, ga part 2 nan, yanzu part 3 nake recording. So in dai yanzu ka riski wannan bidiyo, kamar yadda na sha faɗa, dan Allah ka koma ka kalli part 1 kuma ka koma ka kalli part 2, dan Allah dan Annabi. So pushing that out of the way, so bara mu fara. So normally ana gani a ina muka tsaya ne? Mun tsaya a, let's see, mun tsaya a nan, okay, mun tsaya a nan ba, mun ga yadda ake buɗe foreign bank account, na bayani akan buɗe KDP account, na magana akan format, yawwa, zan yi magana akan format ɗin littafi. Ok, littafin da nake rubutawa ya format ɗin zai kasance? Zan yi bayani akan item 3 da item 4 in na samu lokaci. So format ɗin littafi guda uku ne, format na ce, ba littafin ba, format yadda littafin zai kasance guda uku ne akan Amazon KDP. Kuma duk customer da ya zo zai sayi littafi a cikin format ukun nan dole ɗaya yake siya. So akwai format ɗin da muke kira Kindle. Kindle muna kiran shi e-book. Shi Kindle littafi ne wanda ake rubutawa ake uploading akan Amazon, wanda shi mai siyan idan ya siya.
Zai kasance littafin akan waya, kamar yadda kuka ga wannan waya, kun ga littafi ne a cikin kan waya ba, za ka iya karanta shi akan wayarka ko akan tablet ɗinka ko akan computer ɗinka, depends. So abubuwan da ake karantawa da shi sunan shi e-reader, Kindle e-reader. Normally idan ka yi register akan Amazon a yau, a Amazon, kamar kai makaranci wanda yake karanta littafi, so yawanci za ka downloading wannan software ɗin. Shi zai baka dama ka dinga karanta littafi for free, yes. Amma ba wai free ba ka biya ba, a'a. Normally kusan Amazon kala biyu ne. Akwai customer da suke zuwa su yi register, duk wata za su dinga biyan kuɗi. Amma kuɗin da za su dinga biya a wata shi zai ba su dama su iya karanta littattafai da dama akan Amazon. Misali, za su iya buɗe reader ɗinsu su yi karatu, su karanta abu akan health, su yi karatu akan misali ƙwallon ƙafa, su yi karatu akan wide range of abubuwa. Kawai duk wata akwai kuɗin da za su biya wa Amazon KDP. So kai ma a matsayinka na marubuci, in ka rubuta littafi, misali ka sa shi a Kindle Select, wata kalma muna ce mata Kindle Select, za mu riske ta gaba insha Allahu. Kindle Select dama ce da ke ba mutane dama su karanta littafinka. So amma idan aka karanta littafinka, akwai harafi da ake ƙirgawa. So at the end of the day Amazon za ta baka kuɗin wannan harafin da aka samu aka karanta. To amma mai kaɗan ne gaskiya, ba shi da yawa. So da fatan an fahimci Kindle ebook. Kindle ebook shi ne littafin da me customer yake karantawa ta kan wayar shi ko ta kan laptop ɗin shi ko ta kan me, ta kan Kindle ɗin shi. Ba wanda ido yake gani, okay sorry, ido na gani ba, ba wanda hannu yake taɓawa ba ne. Ko yana cikin wayarka. Ko yaushe za ka iya buɗe wayarka ka karanta, shi muke kira Kindle ebook. So a matsayinka na marubuci, kafin Amazon ta karɓi littafinka ta buga ma shi a matsayin Kindle ebook, sai littafin ya kasance bai gaza da feji 14 ba. Da fatan kun fahimci abin da nake nufi. Kafin Amazon ta iya buga ma littafinka a matsayin Kindle, sai ya kasance bai gaza feji 14 ba. It means ashe feji 14 ma littafi ne akan Amazon KDP. So kuma kafin ka iya uploading littafinka a matsayin Kindle, sai ya kasance ka rubuta shi a Doc, ma'ana a Microsoft Word kenan, ko Docs, ma'ana ka sa Google ka rubuta, ko EPUB. EPUB yana nufin electronic publication, something like that. Ko EPUB, shi ma EPUB wani format ne wanda ake converting littafi. Misali, in kana da PDF, kowa dai ya san PDF, za ka iya mai da shi EPUB. Idan kana da PDF, za ka iya mai da shi KPF. In kana da PDF, za ka mai da shi MOBI. Duk akwai website da dama da ake iya juya littafin zuwa wani model. Let's assume ka yi rubutu peji 14, kana so ka ɗora a Kindle. In ka tashi ɗorawa a Kindle, so peji 14, in ya kai 14 za ka iya ɗora shi a Kindle. So za ka iya yin rubutu a Google Docs sai ka ɗora a KDP, you are free. Za ka yi rubutu a Docs sai ka ɗora a KDP, za ta amsa. EPUB kuma aka yi rubuta shi a Docs sai ka converting zuwa EPUB, yana yiwuwa. Za ka rubuta shi a wannan Docs ɗin, sai ka converting zuwa EPUB, sai ka ɗora EPUB ɗin a KDP, sai su amsa. In KPF ke suka tura, za ka ɗauka wannan Docs ɗin sai ka converting zuwa KPF. Idan ka converting zuwa KPF, bari in gani ko ina da KPF guda ɗaya. Let me quickly look for KD, ku ga ya KPF yake. Yawwa, kun ga wannan? Wannan shine muke kira KPF. Kun gani K ba? Shine KPF. In ka tashi ɗora littafi, bayan ka rubuta shi a misali a PDF ko a Docs, sai kai converting zuwa KPF. Daga KPF kuma sai ka ɗora wa Amazon KDP. So I believe I'm making sense. So haka abin yake. Shi ma EPUB za ka rubuta shi a Docs sai ka converting zuwa EPUB. To amma ban ce in ka rubuta shi a Docs ba ka iya ɗorawa ba. To amma ni na fuskanci cewa in ka rubuta shi a Docs sai convert zuwa EPUB ko KPF, ya fi yin tartar yadda za ka iya amfani da shi. So pushing that out of the way, kun ga salon littafi na farko kenan. So akwai littafin da muke kira paperback. Wannan irin wannan shine paperback, ma bai zama lallai kai yawan wannan ba. So shi paperback, kamar yadda na yi bayani, shi ma littafi ne ake rubutawa a ɗora mai a KDP. To amma shi Kar ya gaza da 25. Ma'ana, in ka rubuta littafinka, in gaba ɗaya littafinka 20 ne kawai, to ba za ka iya ɗora paperback ba, sai dai ka haƙura, sai ka ɗora Kindle ka haƙura. Amma littafinka ya kai kamar 25, to za ka iya ɗora mai paperback. Kuma kafin ka ɗora paperback, dole sai littafinka ya kasance a PDF. Ma'ana, idan a Microsoft Word ka rubuta littafinka, sai ka converting zuwa PDF, shine za ka iya ɗorawa akan Amazon KDP. Da fatan an gane. Let me repeat myself. Idan littafinka is 25 pages, ka rubuta shi a Microsoft Word, sai ka converting zuwa PDF, sai ka ɗora a KDP. Shine dokar KDP. Ba zuwa haka ka yi son ranka ba, a'a, dokan KDP za a bi, abin da suka ce a yi shi za a yi. Therefore kuma bangon littafin nan zai kasance PDF ne, kamar yadda bangon shi wannan na karanta a waya zai kasance JPEG. So bangon wannan littafin zai kasance PDF ne. So format littafi na uku shi muke kira hard cover. Shi hard cover, littafin sai ya kasance peji 75 tukun za ka iya ɗora shi a matsayin mai hard cover. Idan littafin kamar peji 60 ne misali, kaga za ka iya buga shi a Kindle, za ka iya buga shi a paperback, amma ba za ka iya sa Amazon ta buga ma shi a hardcover ba. So in na dawo kan paperback, shi paperback idan customer ya siya, ita Amazon za ta yi printing ɗin abun, za ta yi printing wannan littafin. Idan ta yi printing, sai ta yi binding, sai ta tura wa shi customer wanda ya siya ke a mai shipping. Alal misali, ita cover ɗin littafin na yanzu a paper, a PDF za ka ɗora. Bari mu nuna muku ƙaramin misali na paperback. Kun ga wannan shine cover na paper, kun ga PDF ne. Wannan kuma shine ainihin paperback ɗin, kun gan shi a PDF yake, kun gan shi a PDF yake. So wannan shine misali ɗaya daga cikin littafin da na rubuta, kun gani? So ba wai ina zo na koya ma abin da ban yi ba ne, is what I do, kun gani? So za mu dawo kan wayannan littattafan insha Allah ɗaya bayan ɗaya. All I want you to just give me your attention. So nan kuma kun ga wannan shine bangon shi kuma bangon shi ma yanzu zan koya muku yadda ake designing ɗin shi, ba wani abu ne mai wahala ba. So kun gani, kun ga yadda bangon yake? So haka wannan shine paperback yanzu. So amma kun ga wani abu, littafin nan pejin shi 131 ne. So ya kuke gani? Kun ga wannan littafin zan iya buga shi a Kindle tunda ya haura 14. Zan iya buga shi a paperback tunda ya haura 25, ko ba haka ba ne? Kuma zan iya buga shi a hardcover tunda ya haura 75. Da fatan an gane. So bacin mun gama wannan yanzu, sai mu zo mu yi hardcover ba. Shi kuma hardcover ga yadda bangon, kun ga bangon hardcover yana da kauri sosai, shi yasa muke ce hardcover. So customer ya zo KDP, ya zo Amazon zai siya littafi, ruwansa ne ya siya Kindle, ruwansa ne ya siya paperback, ruwansa ne ya siya hardcover. Amma a nawa shekarun na Amazon KDP yanzu, bincike ya nuna min cewa paperback an fi ciniki sosai akan paperback, akan ya zan Hausa ne, an fi cinikin paperback idan ka comparing ɗin shi da Kindle da kuma me hardcover. Da fatan an gane. Let me repeat myself. Bincike na ya nuna min cewa paperback an fi cinikin shi, kwastomomi sun fi neman shi akan Kindle da kuma me da hardcover. So duk abin da zaka in ka ɗora littafi, in dai ka iya ɗora paperback, to shikenan, zance ya wuce, ka yi komai. So haka abin zai kasance. So next sai mu yi moving akan yanzu da mun fahimci format ɗin littafi ba, guda uku ne na ce ba, kuma mun gan su. So da fatan an fahimci wannan. So ire-iren littafin za ka iya ɗora, na san wannan shi kowa yake jira ko? So okay, ina son fara rubuta littafi ba, abin da ke mind ɗinku kenan. So wani irin littafi zan rubuta? Akwai littafi da dama da zaka rubuta akan KDP. Kuma ba zan iya zo in ce ma wannan ya fi wani, wannan ya fi, amma na san 'yan Najeriya kowa gaggauce yake ya samu kuɗi online. To amma ba haka ba ne. Duk littafin za ka rubuta shi a yau a KDP ka samu kuɗi, sai ka koyi yadda ake yi, sai ka yi practicing, sai ka iya, sannan za ka iya rubuta shi. Ba wai kai maganar ina so in samu kuɗi ko zan yi arzikin dare ɗaya a KDP, ka ɗauke shi ka ajiye shi gefe ɗaya. Ka tsarkake niyyarka ka koya. Ake zuwa ma a yi shekara 4 ma a jami'a ma, Ba ma ka da guarantee cewa in ka yi graduating, kai shekara 5 ne ma, ban da spelling da sauransu, za ka yi shekara 4 a jami'a, za ka dawo ka yi NYSC shekara 1, kun ga shekara 5 kenan. Amma kuma za ka fito kuma ka ɗauki kwalinka kuma ka tafi neman aiki. Amma sai ga mutum ya yi haƙurin, ya juri karatun nan na shekara 5, wanda in ya zo ma aikin gwamnati ma zai samu. Aikin gwamnati ma da ake ta rigima ma akan minimum wage, wanda at least kai a 150,000 ma a yanayin da ake ciki bai zama lalle ka iya samun wadata 100% a wannan yanayin tsadar rayuwarmu da ake ciki ba. So sai ga mutum ba zai iya dedicating wata 2, 3, 4 ya koyi KDP ba ko ya koyi any other online business ba. Amma mutum zai iya kashe 4 years ya je ya jami'a ya dawo, bayan jami'a ya dawo kuma ya ɗauki kwalin shi ya karkaɗa ya tafi neman aikin 70,000 ko 80,000 ko 100,000. Wanda idan Allah ya tarfa garinka nono a KDP, aƙalla za ka iya samun $200 a wata. $200 kusan 300,000 ne da wani abu. Yeah, close to 400,000 a wata kenan. In dai kai komi right, kai komi yadda ya kamata. So wani ya zo ya ce ma ai akwai risk, wani business babu risk? Ko wanda yake kasuwanci ma zai iya rufe shagonsa yau, yana gida ya ji an ce gobara ta kama. Kuma the funniest thing, yanzu aka ce gobara ta kama shagon shi, in ya dawo agaji zai bayar wanda zai iya. Kuma ana gama irin wannan abubuwan, me zai faru? Kashegari ba zai ce shi ya rufe shago ya daina ba. Sai ga kuma still ya koma ya buɗe shago kuma ya nemi jari ya zuba kuma ya ci gaba da wannan. So za ka ga mutum yana KDP, maybe an rufe mai account, sai ya watsa ya ce shi ya daina. So I don't know the way, komai na rayuwa yana buƙatar jajircewa gaskiya. So let's move to ire-iren littafin da za ka iya ɗora rubutawa. So na categorize ɗin shi into different group, duk da kowane group yana da faɗi sosai. So bari na yi enlarging wannan haka don akwai abin da muke kira stand alone workbooks, akwai abin da muke kira health and fitness books, akwai travel guide books, akwai biography books, akwai fiction books. So duk wa'innan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, babu wanda ban iya rubutawa a nan ba, kuma babu wanda ban taɓa rubuta shi ba duk a nan gurin. Kun fahimta? So a cikin nan gurin ban ce kowanne sai ka zo ka yi ba. In kana da dama ka yi travel guide, in kana da dama ka yi health and fitness, kawai ka nemi wanda ka ga zai fi ma sauƙi sai ka koye shi. In ka koye shi sai ka zo me? Sai ka zo ka fara rubutawa. So stand alone workbooks shi za mu fara yanzu. So menene stand alone workbooks? So stand alone workbooks kusan littafi ne wanda suke nan a matsayin stand, kamar ina kan magana stand alone. In ba ku manta ba, akwai lokacin da ake ta yin workbook a Amazon KDP, an muke kiran shi ma hybrid books. Bara in dawo nuna muku wannan gurin, hybrid books, kun gan shi? So hybrid books ɗin nan kusan kala biyu ne: akwai stand alone workbooks, akwai workbooks as companion books. So Amazon ta yi banning hybrid books ɓangaren me? Companion books, amma ba ta yi banning hybrid books ɓangaren stand alone workbooks ba. So akwai video na da na yi a course ɗina na Turanci. So abin da yake da akwai shine, gaskiya zai yi linking ɗin video ɗin a description, don gaskiya stand alone workbooks yana da ɗan tsayi, kuma wasu sun ce yana ɗan wahalar yi gaskiya. To amma to duk abin da kake so koya don ka samu kuɗi a ciki, ai ban tsammani zai yi wahala ba. So shi stand alone workbooks ɗin kamar littafi ne da ake rubutawa da yake warware wasu matsaloli. Yanzu misali, So kamin ka samu kuɗi ma a Amazon KDP, sai ka yi tunani a matsayinka na Bature, a matsayinka na ɗan America, ba tunani za ka dinga a matsayinka na ɗan Najeriya ba. Saboda damuwanmu daban, damuwan Turawa daban. Bature ba ruwan shi da matsalar lantarki, ba ruwan shi da matsalar ruwa, matsalar titi, matsalar asibiti, wani ma bai ma san su ba. Mu kuma 'yan Najeriya, wani abubuwan da na lissafo guda huɗu kusan yana daga cikin matsalolinmu, isn't it? So definitely dole sai ka tashi ka yi kaman kana Turai, you have to think like them. So haka Bature, one of the problems, wasu suna da matsalar addiction. Addiction kamar irin shaye-shaye haka, ko kamar irin damuwa, haka, depression haka da sauransu. So ana yawan samun irin wa'innan. So abin da stand alone workbooks yake offering kenan. So shi stand alone workbooks abin da yake offer kenan. So yanzu abin da ke da akwai, za mu je KDP sai na nuna muku kamar irin ire-iren stand alone workbook. So bara mu je KDP. So idan na zo nan KDP, let's assume mutum na fama da addiction ko addiction, kun gani, addiction recovery workbooks. Akwai ma alcohol discovery recovery work. Kun ga wannan shine addiction recovery workbooks. Kafin ma in tafa, Amazon ta bani. So na clicking wannan, so akwai bature misali yake fama da addiction haka, to ya za a yi ya bari? Sai ya zo ya nemi workbook. Shi kuma workbook ɗin, idan ka buɗe ciki za ka ga, in ka buɗe workbook ɗin, za ga abubuwa ne da dama a cikin shi workbook ɗin. Ma'ana ya yi bayani akan addiction, da ya yi bayani akan addiction kuma akwai inda shi baturen zai iya rubutu a cikin littafin ya yi bayani akan matsalolin da yake fuskanta. Kun fahimta? So shi haka kamar yadda aka magana workbook. So yanzu bara mu buɗe wannan guda ɗaya, bara mu buɗe wannan workbook ɗin guda ɗaya ku ga abin da nake nufi. Bara na buɗe wannan guda ɗaya ku ga irin shi yadda workbook yake. So akwai wanda suke samun matsala kamar irin na auren su haka, su ma za su iya siyan workbook, zai nuna ma ga bayanin auren a taƙaice. So kuma zai baka kamar irin ɓangaren da za ka yi cike-cike, shin matarka ya take ma, shin tana faranta ma, yes or no, shin me kike tunani kaza, irin wannan abubuwan. So wanda za ka iya rubutu a ciki, just like littattafan 'yan primary school wanda za ka ga suna rubutu a ciki, ko ba haka ba ne? So shi ma haka workbook yake. So bara mu ga, kun ga nan cikin workbook ne, kun gani, new ways of, kun gani wannan cikin workbook, kun ga yadda yake ko? So haka workbook yake, akwai rubutu, kun gani wannan duk rubutu ne. Coping tips and strategies for me, for trauma, for healing, waye waye waye. To kun ga nan shi bature in ya siya zai karanta kuma zai ɗan rubuce rubuce a ciki. Shin kun ga nan an ce taking slow breath, sipping cup, ya sha shayi, ya ɗan yi wanka da ruwan ɗumi, to duk wani abu zai sa ya yi relax haka da sauransu. So haka workbook, like the name workbook. So haka abin yake. So ina da wani littafi da na taɓa rubuta, migraine. Wannan migraine diet, migraine ana irin constant ciwon kai nan. To wannan workbook ɗin shi ne, babu yanda aka rubuta shi, na rubuta wannan nawa ne. So kun ga yadda aka rubuta shi. Kun ga na yi magana akan introduction to workbook ɗin. Kun gani, sai na yi magana akan abubuwan da suke ɗan jawo workbook ɗin. Kun gani, sai na ce me caffeine, sai nake tambayar su ya caffeine habit ɗinka yake, ya shaye-shayen caffeine ɗinka, shin yana damun ka in ka sha shi ko wani abu? To shi bature idan ya siya wani, kamar yadda na faɗa muku, yawancin littafin printing an fi siyan shi, which is paperback kenan. So kin ka ga littafin cikin waya, bature ba zai iya rubutu a cikin waya ba, it's not possible. Shi kuma hard cover kuma kun ga ai shi yawanci ba a fiye siya ba, an fiye siyan paperback. So duk baturen da ya siya wannan yawanci kun ga zai iya rubutu a cikin nan gurin inda na sa wannan ɗina. So ga kuma tambaya da aka mai a nan kuma: are you mindful of potential consequences? Shin ka san cewa caffeine matsaloli waye waye waye? Zai yi rubutu a nan shi baturen. To zai dinga karantawa ga matsalolin caffeine waye waye. To nan ɓangaren ruwa ne, shin yana shan ruwa da yawa, menene irin yes or no. Kun gani? Kun gani ne structure ɗin shi ko? Shin kana tunanin idan ka yi skipping abinci zai iya jawo ma matsala ko ya? Sai bature ya yi bayani a nan. To wannan shi muke kira workbook. Amma me wa'annan workbook ɗin nan ko ba wai na rubuta shi akan wani littafi daban, wannan stand alone ne, a matsayin zaman kansu suke. Wa'annan workbook ɗin suna zaman kansu ne. So Amazon suna ansan wannan, amma workbook da ake rubuta wa littafin wasu, to su Amazon ba ta amsa. In ba ku manta, wa'annan muna kiran shi workbook for abu kaza. Su kuma wannan sai ka kawo kalman sai ka ce workbook. So kamar yadda na yi bayani, wa'annan workbook for ɗin nan su dama already an wuce babin su, Amazon ta ma daina ansan su. Kun fahimta? Wasu hybrid an ma daina ansan su. Wannan bidiyon shine wanda na yi uploading ɗaya daga cikin workbooks ɗin. Kun fahimta? So Amazon has stopped accepting those ones. Amma workbook As a stand alone workbooks, Amazon tana karɓa. So insha Allah yanzu mun gama, we are done with workbooks. So like I said, link in description. Link in description. Zan yi linking videos kaman guda biyu. Zan yi linking videos kaman guda biyu a description nawa wanda za ku je. Salamu, excuse me please. Salamu alaikum, welcome back. Please, sorry for the mix up. Wallahi, it was my boy, ban san me ke damun shi ba. So now we are done with stand alone workbooks. We are done with stand alone workbooks, so let's continue. So the second one, please pardon me for the mix up the second time. Da Allah, ku yi haƙuri, Allah ɗan ku ne. So let me continue. So mun gama da stand alone workbooks ba. So na ce zan yi linking videos ɗin shi a description, sai ku je ku kalla, amma na Turanci ne, so please pardon me. So in kuma na bar wannan, so akwai ɓangaren health and fitness. So akwai ɓangaren health and fitness books. So su kuma health and fitness books littafi ne wanda kowa ya sani ɓangaren has to do with kiwon lafiya. So su health and fitness books ɗin sun kasu kashi-kashi. So akwai what we call information health and fitness. Ma'ana shi su information health and fitness littafi ne wanda ake rubuta su wanda suke magana kan information na health and fitness. So for example, understanding problem, ma'ana understanding, misali understanding diabetics, ko the complete guide to type 2 diabetes. Kun gane? Wannan kusan zai iya tafiya as example. For example, like in ce the complete guide to understanding diabetes. Wannan shi muke kira understand diabetes, a comprehensive guide. So wa'innan shi muke kira informational health and fitness books. Ma'ana health and fitness books ne wanda suke ba da me, suke ba da information. Da fata an fahimci wannan. So in za ka yi rubutu akan health and fitness books, sai ka zo ka ce to wane ɓangare zan yi a wa'innan? Shin na information zan yi ne ko na me based on cookbooks ko relief and recovery ko a location? Amma za mu dawo wa'innan. That's number one. Da fatan an fahimci wannan. So idan na zo KDP ma akwai su rutu-rutu akan KDP. Idan na zo KDP zan iya cewa understanding autism. Understanding autism. Kun gani? Kun ga yanzu wannan misali wa autism wasu cuta da ke yawan damun 'ya'yan Turawa. So a cikin iyayensu wannan iya zuwa ya zo Amazon kawai ya nemi much more information. Kun ga wannan ya ce autism, wannan ya ce understanding and managing autism in children. Kun gani? Kun ga yanzu wannan 61 pages kaɗai ya rubuta tun 2021 ake damawa da shi. Wannan mai wannan littafin tun 2021 ake damawa da shi. Wannan kuma parenting an autistic child. Kun gani? Shi kuma wannan unmasking autism. Kun gani? So kun gani duk wannan topics ɗin topics ne mai kyau wanda ake samun alzas, ake samun alheri da su. Kun gani? To wannan shine informational health and fitness. Za ka iya zuwa ka ce okay, bara na yi rubutu akan kidney stone, bara na yi rubutu akan heart diseases. Kun gane? So irin wannan abu heart disease ɗin ka iya cewa misali heart disease in adult ko heart disease in children. Heart disease in adult ma sai ka ce to tsoho na shekara 40 ko sorry, dattijo shekara 40 ko tsoho na shekara 50 ko tsoho na shekara 60. Ka iya cewa to bara na yi rubutu akan kidney disease misali a mata. Kidney a matan ma matan shekara 30 ne ko female over 40 ko female over 50. Kun dai fahimta dai ko? So it depends on yanda keyword research ya kama. Idan muka zo ɓangaren keyword research za mu ga duk wannan information ɗin. Nan I'm just shimfiɗa kawai nake a nan. To yanzu da fatan mun fahimci health and fitness based on information. Yanzu health and based on cookbooks, wannan kusan shine kusan ce ruwan dare.
Kowa ka gani a Amazon KDP kusan wannan yake yi, wannan na biyun shi kowa yake yi. Ni ma ina ɗan yi, to amma daga baya na bar wa mutane shi su je can su yi. Yanzu na bar wa mutane wa'innan gaskiya. Shi based on cookbooks ɗin, yanzu in na zo Amazon KDP, bara ku gani, in na ce cookbook, cookbook, za ku ga Mediterranean diet, wani diet, kun gani, kaza kaza diet. To wannan shine cookbooks, kun gani? The Complete Cookbook, Mediterranean diet, waye waye waye, the list of cookbook. Shi cookbooks na abinci ne wanda ake yawan siya, na abinci ne wanda ake yawan siya, kun gane? So shi ma cookbook ɗin kusan kala biyu ne. Akwai wanda ya magana akan diseases, misali kidney disease diet cookbook da sauransu. Wannan Mediterranean diet cookbook, Stillman diet, wannan duk suna magana akan girke-girke. So kuma shi ma girke-girken kala biyu ne. Akwai girke-girke da yake magana akan kiwon lafiya. Misali akwai kamar misali mai diabetes zai iya zuwa ya nemi cookbook. Yanzu misali zai iya cewa diabetes, ku ga diabetes ko cookbook. So amma diabetes cookbook ɗin ba zuwa kawai ka fara rubuta diabetes cookbook, a'a, sai ka yi to type 2 za ka yi focusing ne ko so da yanzu misali yanzu sama da mutane 30,000 suna da littafi da yake magana akan diabetes cookbook. To ka gani? So you have to me sai ka ɗauki ɓangare. Kun gani? Diabetes cookbook for newly diagnosed, kun gani? Kun ga diabetes cookbook, kun dai gan su dai gashi nan. So masu diabetes zai iya zuwa su siya mai littafi akan wannan. To amma kai kana iya bambantawa. Kun ga yanzu 30,000 ne ko? To idan na ce type 2, type 2, za a ga figure ɗin zai sauka. Don ba duk mai diabetes ne yake da type 2 ba. Kun ga 7,000, daga 30,000 ya zabge zuwa 7,000. In na ce for men, za ku ga ya ƙara zabgewa, daga 7,000 zai ƙara saukowa ƙasa. Kun ga ya zo 900. To daga 900 misali in na ce over 60, za ku ga daga 900 zai ƙara zabgewa ƙasa. Ya zama 100. Yanzu za ka yi rubutu akan diabetes cookbook type 2 for men over 60, za ka yi gasa ko za ka yi gogayya ko za ka yi gwagwarmaya ne da mutane 100 kawai. Akan da cewa za mu yi rubutu akan diabetes cookbook, za mu yi gwagwarmaya da kusan mutane 30,000 a sakamakon da ko kun gani? So amma wannan zan bayani shi akan keyword research, bara mu wuce shi kawai. Kun ga wannan shine type 2 diabetes cookbook, kun gani? So kun ga haka abin yake. So idan na dawo nan gurin inda tafsir lecture ɗinmu yake, akwai relief recovery. Shi ma relief recovery kamar yana kamanceceniya da wancan, kamar kidney disease relief cookbook. Shi ma yana tafiya ne akan me? Akan cookbook. Bara mu nuna muku alal misali. Kidney disease cookbook. Kun ga kidney disease ko ma'ana cookbook da zai curing kidney, kun ga kidney disease diet cookbook. So wani zai iya cewa kidney relief, ba mu ga relief. To shi ma kusan haka ne, kun gani? So kusan duk haka ne. So sai kuma na ƙarshe wanda yawanci kusan shi ni ma nake ɗan yi sosai, na fi mai da hankali a kansa yanzu, bara in nuna muku shi. Amma ba cewa ne ka je ka faɗa ba, in ka faɗa ba ka da ilimin abun, za ka kira wa kanka ruwa ne. So book based on cooking location and country, yeah. Kamar misali, shi wannan shi littafi ne akan girke-girke, amma yana magana kaman yanki, kun gane? Yana ta'amali ne kaman yanki, kamar misali kun san kowane yanki ai akwai salon abinci, kamar Arab akwai salon abincinsu, Turawa akwai salon abincinsu, ko ba haka ba ne? So kamar yadda na sha faɗa, mu ‘yan Najeriya matsalolinmu daban, shi Bature bai fiye da matsala ba. So za ka ga mutum ya zauna ko ya yi ritaya ne ko yana zaune a gida bai komai, ko matarsa ta yi tafiya, sai ya ce to bara ya jarraba. Mutum fa ana zaman kawai ya ce bara ya jarraba Dafa abincin 'yan Argentina. Kun gane? Ko ya ce bara in jarraba dafa abincin 'yan Brazil. Sai ka ga mutum ya zo KDP, ya zo ya nema, bara ku gani, ya zo ya tafa a nan, misali Brazil, Brazilian ko cookbook. Kawai misali zan muku. Kun ga za a ga, kun ga Brazil ko? Kun ga Brazilian cookbook. Yana so ya me? Ya dafa abincin 'yan Brazil, kun gani? To sai ya zo ya tafa Brazilian cookbook a nan, kun ga cookbook na Brazil ko? Sai kun ga gashi duk ana siya, kun gani? Duk ana siyan wa'innan littattafan. To ya zo ya tafa wannan, sai ya ga ingredient, sai ya siya littafin, sai ya ga ingredient ɗin kaza kaza kaza, sai ya siya. Wani fa ina zai dafa ne kawai, ba wai don ya ci ba fa, kawai zai dafa ya ga ya irin abincin Brazil yake. Ko? So kamar yadda na sha faɗa muku, yawanci irin wa'innan abincin na countries ɗin, an fi siyan na countries ɗin da yake ja. Ba za ka zo yanzu ka ce Nigerian cookbook ka zo ka ɗora, duk da yake na san akwai, ba za a rasa ba, amma ban tsammani ana wani siyan shi ba. So let's check Nigerian, ko kuma shi Nigeria akwai sarƙaƙiya sosai tunda muna da tribe tribe da yawa a Nigeria. So abun kuma sai ka ta kun ji, kun gani? Chidi Nigerian cookbook, kun ga Nigerian cookbook, ga wani ma, my everyday, okay, Lagos ne wannan. Kun gani Nigerian cookbook. So ashe akwai ma guda ɗaya. Kun ga wannan Wakanda book cookbook. So Nigerian cookbook, traditional Nigerian recipes, wannan Nigerian ne. Kun kuma gashi ana siyan shi fa. Wallahi gashi ana siyan shi, ikon Allah. 17 Nigerian recipes you need to try. Ikon Allah. Wallahi ana siya, kai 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 kai. Ah, to ni ma zan yi rubutu akan abu wanda kai kai kai, oh my God. So kun gani? So abu ne kamar za ka iya ɗaukar yanzu wannan littafin, in ka buɗe wannan, bari in gaya muku yanzu yadda za ka iya yin wannan ko baka iya ba. Za ka buɗe wannan, kun ga ɗaya, sai ka buɗe wannan biyu, kun ga biyu, sai ka buɗe wannan. Kun ga uku ko? To sai ka zo ka duba su, akwai abin da muke kira look inside, kun gani? Ga abubuwan da yake magana, wai yadda ake banga soup, miyan kuka, ofe Owerri, owo soup, ga abubuwan da suke ciki ko? Sai ka zo ka yi read sample. In ka yi read sample, sai ka ga ya suka tsara abubuwan ciki. In ka copy information ɗinsu a wannan, sai ka copy information a nan, sai ka sa ChatGPT kawai ka gyara. Shikenan ka tara naka littafin ko ka zo ka ɗora a KDP. Kun gani wannan cover ɗin bai ma yi kyau ba. Kun gani yadda littafin yake? Kun ga ga content ɗin shi, egusi soup, waye waye da sauransu, kun gani? Kun gani? Ga kun gani a yadda abubuwan yake? Acknowledgement. Kun gani? Banga soup, ga ingredient ɗinta, abin da za ka yi, ga yadda za ka dafa. Kun gani? To amma matsalar kuma nan yanzu, ita ba ta da ma hoto, ba hoto akan waɗannan abubuwan. To ni da na tashi zan yi nawa, zan iya beating, ni zan sa hoto. In na saka hoto, kowane abinci na sa mai hoton shi. Kuma daga nan gurin description sai in nuna cewa ni fa nawa akwai hotuna na gaba gaba kaza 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 kaza. Zan rubuta a haka. Kun gane? So haka abin yake insha Allah. So za ka iya zuwa ka duba na wannan, a dole ma na yi rubutu akan Nigerian book ɗin nan. Wai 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 wai. A na san wannan Grizzly ɗin. Shi ma yana kamfata a harkar KDP. Na san Grizzly. Kai. So that just it. So sai ka zo ka duba ciki, bari a buɗe mana sharply. So kun gani wannan ya yi magana akan ma ya ɗan yi rubutu haka. Bara mu ga table of, kun ga table of, kun ga matsalar shi ko? Ya ce Nigerian suya, yadda aka mixing wannan ɗin suya. Kun gani? Chapter 1, moi moi. Kun gani kawai method, waye waye, notes. Bai ma saka hoto ba, haba malam. In na yi wannan duk sai na yi beating wa'innan mutanen. Dukkan sai na kai su ƙasa. In dai na yi rubutu akan abun nan. So yanzu misali, kun ga nashi ko? Bara ku ga nawa da na yi wa kamfanin Puerto Rico. Abincin Puerto Rico. Kun ga wannan shi abincin Puerto Rico da na yi? Bara ku ga yadda na yi nawa. Bara ku gani. Dan Allah da wancan littafin da nawa, wannan na kamfanin na gidan Puerto Rico, na ta ƙasa Puerto Rico. Nan na bayani akan abubuwan da ake dafa abincin da shi, sai na sa rice, na bayanin shi gashi, sofrito na bayanin shi gashi a nan gurin, adobo ana amfani da shi gurin abinci gashi, sai ce sa ana amfani da gurin abinci gashi, plantain ana amfani da shi gata, kun gani? Chapter 1 ga bayanin shi, ga ingredient, ga kalan abincin da za ka samu.
Ga wannan white rice YY, ga kalan abincin da aka samu. Kun gani? Kowanne suna ga bayanin shi daki daki. Dan Allah dan Annabi, da wannan, kun ga nawa littafin ba wanda na yi rubutu akan yawanci abinci. So yanzu dan Allah, da wannan yanzu da wannan, a matsayinka na customer da ka zo online, dan Allah nawa za ka siya? Duba fa, shi haɗe su ma bai ma rarraba ba. Kun gani, nawa at least na rarraba page by page, daki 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 daki. Kun gani? Daki daki na yi nawa. Kun gani? Daki daki na yi nawa. Kun ga bacin na rubuta wannan, sai na ɗan sa irin cartoon haka da yake highlighting. Kun ga gashi mai abinci ya zo, ga wannan, ga mutane a nan. So wannan zai ƙara sa muku affection haka. Kun ga cartoon yana yawan capturing information. Kun gani? So dan Allah yanzu duba nawa neat, duba yanzu, duba na wannan. Dole ma na rubuta kan wannan abu ma na bige wa'annan. Wannan is certain ma. Kun gani? Wannan is certain ma. Kun ga yadda abin yake? So kun ga, so in a nutshell haka abin yake. Bara maza na round up. To kusan haka abin yake. So duk wani information da ya kasance, zan muku linking ɗin shi a description. So then akwai travel guide books. So travel guide, muna magana akan littafi da ke magana akan tafiye-tafiye na mutane ba zuwa kowace ƙasa. Kamar na gaya muku, shi Bature ba ruwan shi, ko sai bushi iska kawai ya hau jirgi ya je ta yawo. Barta wannan Disamba ana yawan tafiye-tafiye sosai. So travel guide, wannan shine example ɗin irin littafin travel guide wanda na ɗora kusan a video na biyu. Kun ga travel guide ne, zai bayani akan ƙasa, ya population ɗinta yake, meye da meye da sauransu. So kun ga wannan shine travel guide ɗina. So shine travel guide books. So a hankali za mu yi magana shi ma a kai, so ba matsala ba ne. So za a tsaida bidiyon nan. Idan ka ga bidiyon na ƙayatar da kai, dan Allah ka yi sharing da friends ɗinka. So kuma akwai link ɗinmu na WhatsApp a cikin description. Kuma ka ga bidiyon ya ƙayatar da kai ko ka ƙaru, to zan nemi ka sa min subscribe. Amma ka ga ba ƙaru da komai ba, dan Allah ajiye subscribe ɗinka. Nan da lokacin da ya bidiyo da ya ƙayatar da kai, sai ka danna min subscribe. So thank you very much. I will see you in next video. I remain Med Adam. Bye bye.